Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar adadin ka muku abubuwa game da jaruman Kannywood da mafitattu. Cikin wannan sako za ku ji tsohuwar jarumar Kannywood Halisa tana neman addu'a. Tsohuwar jarumar Kannywood Hajiya Halisa Muhammad ta ce tana neman addu'a daga jama'a a wani sako da ta saka a social media game da halin da take ciki na rashin lafiya. Halisa ta nemi dukan al'umma, 'yan uwa da masoya da su taya ta da addu'a samun nasara bisa aikin da za a yi mata dangane da ciwon dajin mama da take fama da shi. A saƙon da ta saka a social media wadda mujallar fim ta tabbatar, saƙon na cewa: "Assalamu alaikum yan uwana musulmai da al'umman gari masu albarka, ina roƙon ku ku taya ni da addu'a yayin da zan fara shan radiotherapy don ciwon kansa da nake fama da shi. Rayuwata tana hannun Allah kuma addu'ar ku tana da tasiri matuƙa. Ina buƙatar ku ku ƙarfafa mani zuciya da taimakon Ubangiji a wannan mataki na jinya. Ku ce amin tare da ni, ku ɗaga hannuwanku ku roki Allah ya bani lafiya cikakkiya, ya sauƙaƙa mini hanya, ya sa magani ya yi tasiri kuma ya maida ni cikin koshin lafiya da natsuwa. Allahumma amin. Allah ya saka muku da alheri. Ina godiya ƙwarai da kulawa da goyon baya." Halisa Muhammad dai ta daɗe tana fama da wannan cuta, wadda a shekaran ta gabata an yi mata aiki, aka ɗora ta akan shan magani, daga baya sai ciwon ya ƙara dawowa. Ko a wancan lokacin ta sha wahala tare da kashe miliyoyin kuɗi tare da tallafin kungiyoyi da kuma gwamnatin jihar Kano. Haka ma a wancan lokacin gwamnatin jihar Kano ta ɗauki nauyin kashi mafi yawa na kuɗin da za a kashe akan rashin lafiyar. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da mafitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.